Sojojin ƙasar Amurka, wato Etazuni, za su dawo cikin ƙasar Nijar, har ma an bayyana a hukumance. Wannan shine labaran da ake ta yaɗawa a kwana 2 nan da suka gabata, sai dai ba tare da bayyana hujjoji da dalili ba. Da ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu warware muku zare da abawa akan abin da ake yaɗawa da kuma gaskiyar batu akan abin da ya kawo wannan soki burutsu ko kuma gutsuru-tsoma da ake yi a kafofin yaɗa labarai. A makon da ya gabata, ƙasar Nijar ta amshi bakuncin ƙasashe daban-daban wanda har ya kai guda takwas wanda suka turo jakadunsu cikin ƙasar Nijar domin fara aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wasu sun kafa sababbin ofisoshi, wasu kuma sun buɗe tsofin ofisoshinsu wanda suka rufe domin wasu matsantsalu na kai da kai a cikin ƙasar. Shugaban ƙasa ne yake amsar tawaga duk wadda aka turo a kowace ƙasa a faɗin duniya domin fara aiki na sabon jakada na wata ƙasa idan har ya kasance ya shigo cikin wata ƙasa. To a daidai wannan lokacin ne, idan ba ku mance ba, mun yi muku bidiyo a lokacin da aka amshi bakuncin wannan jakadun a wannan tasha. Ƙasar America, wato Etazuni, tana daga cikin ƙasashen da suka turo ambassador ɗinsu, wato wanda suka turo wadda za ta wakilci ƙasarta a wasu abubuwa wanda suka shafi Nijar da kuma ƙasarta da kuma sauƙaƙa rayuwa ta yau da kullum ga 'yan ƙasar America wanda suke cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. To ga sanarwar da aka bayyana a hukumance, wadda aka bayyana lokacin da aka ba ma shugaban ƙasa takarda ta fara aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a makon da ya gabata. Na yadda kuke gani, abubuwan da sanarwar ta ƙumsa, wato mataimakiya ko kuma jakadiya ta ƙasar America a ƙasar jamhuriyar Nijar, Kellen, ta gana da shugaban ƙasa inda ta bashi takarda ta yarjejeniya ta fara aiki kamar yadda aka bayyana a hukumance. An ce ƙasar Nijar da kuma ƙasar America sun tabbatar da samun matsaya akan dawo da alaƙa ta diplomasiya da kuma samar da jakadiya a ƙasar America wadda za ta keɓanci al'amura na ƙasa a ƙasar Nijar wanda ya shafi ƙasar America da kuma ita ƙasar ta Nijar da kuma 'yan ƙasar America wanda suke zaune a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma wasu kamfanoni na mallakin 'yan ƙasar America ko kuma wasu kasuwanci wanda suka shafi tsakanin Nijar da ƙasar ta America. Wannan jakadiya an turo ta ne ba don komai ba domin ta yi aikinta na jakadanci kamar yadda aka saba jakadodi suke yi a sauran ƙasashe a ƙasashen duniya. Sai batu na biyu wanda ya bayyana cewa ƙasar tana da, wato ƙasar America tana ƙara bayyana jin daɗinta da yadda ƙasar Nijar take kare duk wasu 'yan ƙasar America ko kuma wasu kamfanonuwa na ƙasar America wanda suke zaune, wanda suke da matsuguni a ƙasar jamhuriyar Nijar. An bayyana cewa a ƙarshe za a ci gaba da abubuwa na sauƙaƙawa, wato abubuwa wanda za su sauƙaƙa kasuwanci tsakanin ɓangarorin guda biyu, ko kuma samar da wasu yarjejeniyoyi na musamman wanda za su sanya ƙasashen su ci gaba da haɓaka tattalin arzikinsu da wasu abubuwa masu muhimmanci a zamantakewa na yau da kullum tsakanin ɓangarorin guda biyu bayan tsawon lokaci da aka ɗauka babu wannan mu'amala ko kuma yanke ta domin wasu dalilai. To idan ya kasance a cikin wannan sanarwar shine aka bayyana ma duniya abubuwan da ya sanya aka dawo da alaƙa ta diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu, to a ina ne aka yi zancen dawo sojoji a cikin wannan sanarwa, ko kuma ta ina suka samu labaran da suke yaɗawa? To bari ku shi gaskiyar batu. Gaskiyar batu kawai shine sun ga kwana 2 babu wani abin yaɗawa kuma babu wani abu wanda za su iya yaudarar al'umma da shi. Shine suka fake da wannan sanarwar wanda ƙasashe guda takwas ne suka bada takardunsu na fara aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai da yawancinsu sun ɓoye muku kuma sun zo suna bayyana muku labarai wanda ba su da asali bare tushe a kafofin yaɗa labarai. Kasantuwar saƙon da muka yi ta samu, da ba mu da niyyar yin bidiyo ko kuma sanarwa akan wannan al'amari domin mun ga abu ne wanda ba ma da buƙatar a bayyana ma mutane, domin duk wanda zai zo ya kawo maka labari irin wannan mai girma ko kuma mai muhimmanci, to ya kamata ya nuna maka hujja ko kuma dalilai wanda suke nuna cewa abin da yake faɗa ma gaskiya ne. Duk da na sani wasu ba su da masaniya ko kuma wasu ba su da lokacin da za su diba su ga abubuwan da yake wakana a ƙasashen duniya. Amma yana da kyau wanda zai baka labari ko kuma wanda zai gaya maka wani abu da yake wakana, musamman ma abu wanda ya shafi na tsaro tsakanin ƙasashe guda biyu, to ka tambaye shi hujja. Idan ba shi da hujja, ba shi dalili, ya zamanto labari na shaci faɗi. Kuma kai mai saurare, kai ma za ka iya yin abin da kaga dama idan har shaci faɗi ne, wato kamar tatsuniya ce, ka zauna lokacin da kaga dama ka faɗi abin da kake so, kuma da ka gusa kana iya sauyawa. Saboda haka abu ne mai muhimmanci ya kasance kusan suwa za su rinka baku labari, musamman ma akan abu wanda ya shafi ƙasa ko kuma muhimmin abu wanda ya shafi na ƙasa da ƙasa, bare ma abin da ya shafi harkar security na ƙasa. Ƙasar Nijar ko kuma ƙasashen AES abu ne wanda babu yanda za a yi wannan sojoji su dawo cikin ƙasashenmu. Wato idan ma mutum mafarki ne yake, ko a mafarki ma hakan ba zai faru ba. Saboda haka muna ƙara kiran al'ummar mu su kwantar da hankalinsu, wannan abu ba zai faru ba kuma ba gaskiya bane, labaran ƙamzon kurege ne. Kuma duk inda kuka ji wannan labari, to idan kuna da dama ku ƙaryata kai tsaye, babu dalili babu hujja. Wannan shine gaskiyar batu.